Ganawa gwamna Abba da shugaban ƙasa.
To.
'Yan Najeriya sun ce ta babbaya da ƙura.
To da tai me?
Inda aka hango shugaban ƙasar ya ci magani babu alamun fara'a ko ɗaya a fuskarsa. Saɓani da yadda duk sanda ya karɓi gwamnoni yana fara'a da raha babu harara. Amma aka ga ya ci magani. Aka ce anya cinikin nan zai faɗa kuwa?
In gaya ma gaskiya?
Eh, idan na ji na ɗauka ba.
To fuskar mai farin ciki iri ɗaya take da mai fushi. Duk wannan farin ciki ya ishe shi zaka ga fuskarsa ta zama wata iri. Ai da daɗi da wuya fuska ɗaya take nunawa. Abinda
Alhaji Garba, ta ya za a ɗaya riga mahaifinsa auren fari?
Eh, da kaddara ce, uban da ya zaga bariki kan yi aure ya samu wata suka raɓe.
Da suka raɓe suka yi mai na baba?
A'a yo kuma tambaya fa kai min kace ya za a yi haka ta yi ko?
Eh.
Ai su masu sauraro suna ganewa.
Ai 'yan Najeriya yanzu zance mafi shahara da shan jagwalgwalo a laban al'umma ita ce wannan magana, Abba bai sauka da nauyi ba.
Abba ya sauka da nauyi. Abba ka cika gwarzo, komai ake buƙata. Kai.
Kai na baba, ko dai ciniki ya faɗa tsakaninka da shi?
Kabiru.
Na'am.
Muna magana ciniki, muna magana gyara ƙasa.
Eh.
Yanzu dan Allah dan Annabi. Yau Abba gida gida ya dawo APC suka haɗu da Tinubu. Ai ba ku zazzabe a Kano sai dai hanya.
Eh.
Kuma ya tafi daidai in Allah ya yarda. Allah ya kawo ka Abba gida gida.
Alhaji Garba, dan Allah ya sunan mai saurin ya bar inuwa ya koma rana?
Inuwar ta ishe shi ne, wani ya gano a ranar zai tafi ya ɗauko shi, kuma duk wanda ka gan shi a inuwa sai da ya biyo wata rana. Ka sani daga yau ka shaida duk ɗan da ya ce ba zai je rana ba to a inuwa zai mutu a banza.
Da aka ce ma yau zai faɗo in ji shugaban jam'iyya, ko dai hazo ya hana jirgin sa tasowa ne?
Kintsawa yake, ja da baya ga rago ba tsoro ba ne, Kabiru.
Za ku ji cewa bilimbituwar baƙar balahira da ake kallon Najeriya wajen kwakwazon kwasar tumujin tarin bashi. Garba Kore ya ce yanzu haka dai shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmad Tinubu ya zo da tsarin saka waigi domin dai a daina walagigi a ƙasar Najeriya baki ɗaya.
To abin sha'awa bayani na gani na minista akan harkokin bashi da muke fama da shi daga gida zuwa ƙasashen waje.
Na'am.
Ya yi wani furici mai daɗi kuma albishir mai daɗi cewa daga wannan karan an kamo hanyoyi masu kyau wadda za a warware cin bashi daga wajen ƙasa, kuma nan gida ƙasa ma za a tsira da gudun bashi, ba za a sake cin wani bashi ba, tabbatar arziki ya inganta a ƙasa.
Cewa aka yi gwamnatin Najeriya za ta rage dogaro da bashi don bunƙasa zuba jarin cikin gida, in ji ministan kuɗin Najeriya Wale Edun.
To wannan ai abin farin ciki ne, Kabiru.
A jira a gani dai ta gama nuna, Alhaji Garba.
Eh, kullum muka ji albishir mai daɗi za mu gaya mutanen ƙasa. Abin farin ciki ne wannan. Ai bashi masifa ne, me ake da bashi in ban da dole? Saboda haka muna wannan fata da minista muna gode masa kuma muna roƙon Allah ya tabbatar da wannan buri da aka ƙudiri. Allah ka cika mana wannan buri mu 'yan Najeriya.
Alhaji Garba, ba wani tsari ba ne kuma na shigo shigo ba zurfi domin kaɗe tunanin 'yan ƙasa daga zargin da ake kumfi kowa cin bashi?
Rami aka yi aka ce wani shigo? Kaga.
Idan kura ta ce wa mutum gari ba sanyi ya cire rigarsa ya kwanta ya bacci a cikin daɗi, me take so ta nuna ne?
Don ba sakare ba ma zai saurari zancen kura. Ta gaya mutane gari ba sanyi ka saurare ta, kai me za ka yi da ina ruwanka da zancen ta, Kabiru?
Wato kana nufin bai kamata a saurari wannan zance ba na cewa magana bashi ta ƙare, haka nake so na baba.
Akwai bambanci da wannan zance da zancen kura.
Eh.
Wannan albishir ne mai kyau. Ai ko lahira Allah ya mana albishir mai daɗi ko?
To fa.
Yace idan kuka yi kaza zan ba ku kaza. In kuka bijirewa kaza za ku ga kaza. Ba haka Ubangiji ya faɗa ba?
Amma Alhaji Garba, ga tambaya ƙari.
To.
Idan aka wayi gari kifi na kuka a ruwa, ta ya za a gane ƙwallonsa?
Shi da yake kuka a ruwa ma wannan tsogami ne yasa za a jiyo.
Eh.
Duk mai tsogomin da zai jiyo kukan kifi a ruwa shi ne zai ba da labarin ƙwallonsa ai. Eh, in dai kai na ce ka jiyo kukan kifi a ruwa to za ka ba da labarin ƙwallonsa ai. Tunda bibiyar kifi kake yi ko?
Ba ka tsammanin wannan shine tsarin da kuke tafi da 'yan Najeriya a halin yanzu?
'Yan Najeriya inda hankali ai sun yi hankali, inda wayewa sun daɗe da wayewa akan gwamnatin Tinubu wajen ƙoƙarin da take don kawo ci gaba a Najeriya. Duk abin da za ka faɗa ka faɗa a kanta, shugaba ne mai sauraro yana ji. Banda shi waye za a ce yayi abu a ce ba a yarda bai gyara. Kwanan nan fa aka yanke hukunci i sassauta a wasu ɗaurarru. Ya ce ya yafe musu, 'yan Najeriya suka ce wu, ya ce to a dawo da su. Ba a yi ba ne a Najeriya? Ba a yi ba?
Amma magana haraji da magana fetur kuka sa idan ku toka?
Ku da muke a'a, ayan ana maganar tattalin arzikin ƙasa ko gyara tattalin arzikin ƙasa, masana in suka zo za su gyara. To daman wasu ya sun yi kuka, wasu ya sun yi dariya.
Alhaji Garban, tambaye ka.
To Kabiru.
Ranar da kibiya ta gane hanya, ka san cewa baka ta rasa daraja baki ɗaya?
Ita hanyar kifiya ana tare ta ne, in dai an tare ta ta game da abin da take so kenan ko? Ita kifiya ai ba a tare mata hanya, in ko aka tare mata hanya za a ce ya jiki.
Daman nan nake so a zo tare da kai.
To mun zo, mun zo.
Yanzu aka tsohon shugaban ƙasar Najeriya Chief Olusegun Obasanjo.
To.
Ya ziyarci takwaransa IBB, wanda 'yan Najeriya na hasashen cewa ana ƙoƙari a ƙara murhu wuta domin ƙone nasarar shugaba Tinubu a zaɓen da ke tafe. Na ce lala lala ko bana ko lalace.
Ai mai raya ke ai mai zamani, mu ba za mu raina tsofaffin shugaban ƙasa ba. Obasanjo da IBB ai iyayen ƙasa ne ko?
Kai ba ka san karan ba daɗi.
A'a, tambaya fa kai, mu ba za mu raina su ba. Amma dai kullum Bahaushe yakan ce mai laya ke yayi mai zamani. Bare kuma su in ka zuba musu ido zaka ga kullum ta Allah abin da suke so Najeriya ta zauna lafiya. Najeriya ta zama uwa ƙasa gaba ɗaya.
Ba ka tsammanin la'akari da ganin yadda ake ɗauki ɗaiɗai da rayuwar al'umma a Najeriya ta sa suke so a yi wa 'yan Najeriya damun kauri?
Ba tun yanzu ma ya kamata su yi wannan zaman ba, tuntuni ya kamata su zama suna tattaunawa. Su fito, ai shugabanni ne, iyaye ne su. In aka kasa su ba da shawara. Duk wanda kaga ya raina maganar babba bai san girman babba.
Ai 'yan Najeriya suka ce tsarin gwamnatin ku shine furar danko a shekarar damu babu farau-farau.
Ta dai fita baya. Eh, wai bazauran banza ta saki mijin banza ta samu nagari. Ta ce duk ya dai ya fi kafi na baya.
Kai na baba, kai na baba.
Mu duk lalacewar wannan tsari ya fi na baya tunda ana jin shawara kuma ana yi mana abin da muke so gwargwado a arewa. Cika buri ku Allah ne kaɗai zai cika mana buri mu 'yan Najeriya. Allah ka cika mana burin.
Masu iya magana sun ce haƙuri makullin waraka ne, amma me yasa kuka kasa ɗaukar wannan tsari?
Haƙuri ko kullum shi muke so, shi ne akan mu, shi muka ɗauka. Akwai shugaban ƙasar da ake kallata a sa shi a midiya, a sa hotonsa, a gaya mana magana irin Tinubu kuma ya rabu da kai ya ci gaba da abin da yake yi.
Kuna wa 'yan adawa ɗaukar ɗauki ɗaiɗai.
Ɗan adawa fa ba wanda ake wa ɗaukar ɗauki ɗaiɗai. 'Yan adawa gaskiya suka gane. Suka ce to mai amfanin wannan adawa ta mutum da dai ƙarya ce. Ya za mu
Yanzu haka mutu ake jami'an DSS sun sake cafke tsohon ministan Najeriya Malami bayan ya fito daga kurkuku bisa tuhumarsa da zargin samun makamai a gidansa.
To ka ji wata rigimar ko? To dan Allah an ga mutum makamai a gidan mutum sai a ƙyale shi, Kabiru, saboda siyasa?
Alhaji Garba, baka tsammanin bindiga ce mai lasisi saboda ƙasar ba kwa iya tsare ta?
Ai cewa kai ana bincike, in an tabbatar da mai lasisi ce za a sake shi ai. Ai maganar da ka zo da ita ne akan ta nake yi. Ka ce ana sake bincikensa akan makamai. An sako shi kuma an sake kama shi, ba haka kace ba ne?
To amma Alhaji Garba, kakka manta ba duk abin da yake da sheki ba ne zinare a cikin rayuwa ai.
Amma ka sani tuhuma 10 kamu 10. Ko kotun aka je akan ce sanshin kaza, laifi na kaza, ya talla kisra kaza ko? Haka muke cewa ai ko? To ya daure ka akan wata kaza ko shekara kaza. Sai a tsallaka laifi na biyu. In ana bin ka da laifi 10 kamu 10 ne. Kuma wani laifin ma ka ce sai daga baya aka gano ma akwai makamai a gidansa aka je aka sake kama shi. To sai a ƙyale shi abin da ya
Alhaji Garba, dan Allah wanda ya koyi dariya a cikin kuka sunansa.
Abin da ya koya maka dariya shi zai koya maka kuka. Ai daman dan adam ya faɗi gaskiya, ya ce duk bakin da yi dariya wata rana sai ka tattafi yana ta tika kuka, Kabiru.
Wato tun da aka ce a jihar Kebbi zai ba APC ruwa kuka ruɗe kuke masa wannan tsarin ɗauki
daidai. Mai mana ko barin su aka yi mai zai mana. Gwamnan mu ai gwamna Ƙauran Gwanda ai zarumi ne na tsayayye ne a tafa yake ai.
Ai na baba.
Saurara ka ji, Kabiru.
To.
Wallahi duk laifin mutum, duk abin da zai zarga na Tinubu, in yayi laifi doka ta kama shi. Mu abin da muka yarda da shi, a tsaya a yi gaske. Wannan fa bawan Allah nan da yake ta magana kullum ta Allah barkata famula yana ko a gyara. Kana nan ba za ka ga da dama mutane sun koma suna ko a gyara ɗin nan, ko a gyara ɗin nan.
To yanzu haka dai jam'iyyar PDP za ta buɗe asusun neman taimakon kuɗi don gudanar da harkokinta.
Allah sarki, to ka gaya musu an daina makiyar latin lokacin tsoho.
To.
Ka san in dai gaskiya ce ba a fi tsohon baya ba aka ce ai makiyar la a aunar da gyada a bashi kuɗin, a sai da masara a bashi kuɗin, wani ma har akuya ya sayar ya kankare kati ya tura masa, da aka gama ba mu ga komai ba. To yanzu shine wannan waya za ku faɗa kowa ku gaya musu tsoho ya tafi da makiyar lafsa. Da ita ya zo da ita ya tafi, wannan makiyar ba za a bayar ba.
Me kake nufi? Ban gane bai mun dalla dalla.
Ai su sun gano abin da ake nufi, sun koma za su koma bara da bara za su kaga a daina ƙarya a yi gaskiya shine za a zauna lafiya, Kabiru.
An ce dai jagorancin ku dariya a fuska kuka a zuciya.
Duk duniya wani komai za ka yi in ana sanyi sai ya ce gumi yake. Wani kuma in ana gumi sai ya ce shi wallahi yau sanyi yake ji, Kabiru.
To saboda me na baba?
Allah ya raba kowa aikinsa. Baka ga wani ma shi kadai yana zaune yana kaga mutum shi kadai yana kumbura yana zuciya kaman kwado. Ai duniyan nan kowa da aikin da aka ɗora masa, Kabiru. Wani a tafa yake, wani tsaye yake, amma mu abin da muka yarda da shi a ƙyale mu, mun san kanshin fura da suka san kanshin giya kuma a ba su da abarsa.
Kai na baba, kai na baba.
To an shirya ta Allah ce ko? Allah To tambaye ni, Kabiru.
To in tambaye ka. Da gaske ne duniya tana magana ga wanda ya san yadda ake saurare?
To ai ko iya ni da kai duniya tana magana, sai mu ce duniya tana magana. Domin mun ga fari ya koma baki.
To da wa take magana kuma wa ke sauraron ta?
Wannan bai isa aya ba, da mai hankali take, shi take wa magana kuma shi yake sauraron ta, mai hankali da ilimi.
Dama abin da nake so in gaya maka, ganawa gwamna Abba da shugaban ƙasa.
To.
'Yan Najeriya sun ce ta baya da ƙura.
To da tai me?
Inda aka hango shugaban ƙasar ya ci magani, babu alamun fara'a ko ɗaya a fuskarsa. Saɓani da yadda duk sanda ya karɓi gwamnoni yana fara'a da raha babu harara, amma aka ga ya ci magani. Aka ce anya cinikin nan zai faɗa kuwa?
In gaya ma gaskiya?
Eh, idan na ji na ɗauka ba.
To fuskar mai farin ciki iri ɗaya take da mai fushi. Duk wannan farin ciki ya ishe shi, zaka ga fuskarsa ta zama wata iri. Ai da daɗi da wuya fuska ɗaya take nunawa. Abinda
Alhaji Garba, ta yaya za a ɗaya riga mahaifinsa auren fari?
Eh, da kaddara ce, uban da ya zaga bariki kan yi aure ya samu wata suka raɓe.
Da suka raɓe suka yi mai na baba?
A'a, yo kuma tambaya fa kai min kace ya za a yi haka ta yi ko?
Eh.
Ai su masu sauraro suna ganewa. Saboda haka an samu mummunan rabo ne ta mummunan hanya. Yawwa, ɗan ya balaga kuma izo yi aurensa, uban bai yi ba, ina can yana yawon dandi. To kaddara ce wannan ai. Ai sai ka ce Allah ya kiyaye gaba, eh. Ba yadda za ka irin wannan.
Ai 'yan Najeriya yanzu zance mafi shahara da shan jagwalgwalo a laban al'umma ita ce wannan magana, Abba bai sauka da nauyi ba.
Abba ya sauka da nauyi. Abba ka cika gwarzo, komai ake buƙata. Kai.
Kai na baba, ko dai ciniki ya faɗa tsakaninka da shi?
Kabiru.
Na'am.
Muna magana ciniki, muna magana gyara ƙasa.
Eh.
Yanzu dan Allah dan Annabi, yau Abba gida gida ya dawo APC suka haɗu da Tinubu. Ai ba ku zazzabe a Kano, sai dai hanya.
Eh.
Kuma ya tafi daidai in Allah ya yarda. Allah ya kawo ka Abba gida gida.
Alhaji Garba, dan Allah ya sunan mai saurin ya bar inuwa ya koma rana?
Inuwar ta ishe shi ne, wani ya gano a ranar zai tafi ya ɗauko shi, kuma duk wanda ka ganshi a inuwa sai da ya biyo wata rana. Ka sani daga yau ka shaida, duk ɗan da ya ce ba zai je rana ba, to a inuwa zai mutu a banza.
Eh.
Amma in dai zaka je rana ka dawo, to zaka sha inuwa ta maka daɗi. Ka tambayi duniya ma mutum nawa ne a inuwa kuma ana mafurfita ana sannu.
Da aka ce ma yau zai faɗo, in ji shugaban jam'iyya, ko dai hazo ya hana jirgin sa tasowa ne?
Kintsawa yake, ja da baya ga rago ba tsoro bane, Kabiru.
Alhaji Garba, an gaji da gafara sa babu ƙaho fa.
Za a ga son za a ga kafan.
Yaushe?
A zuba ƙofar gida ido gidan mai kiwo. Za a gasa za a ga ƙaho.
Ayyukan 'yan kasuwa na Kano sun ce da ya duro.
Ba komai, ai dama sannan wani zo duniya sannan wani zai mutu. Ɗa nawa aka haifa yau, ɗa nawa ne ya mutu yau.
To da me za a rufe na baba?
Muna fatan alkhairi ga kowa a jihar Kano da Najeriya.